Mun wuce.
Ba ki shiga ba, inda za ki je fa.
Okay, saboda ka san ka aji yan iska a cikin ɗakin, shi ya saka baka so in shiga ko? Wato ni yanzu tsakanina ni da kai akwai wani shamaki tsakanina ni da ɗakin ka?
To na kira ki ne? Ban kira ki ba, ban gayyace ki ba, kuma na ga dai ɗaki na ne, ni ke da ni shikenan, ban da yanci da ɗaki na.
Baka jin kunyan yin zina da kake yi? Wallahi ka ji kunya, ɗan iska mara mutunci kawai.
Ni kike kira ɗan iska?
Na gaya maka, in ba ɗan iska ba, ka ajiye fasika a cikin ɗakin ka, me zai hana ba za ka bar ni in shiga in je in ga wata 'yar iska ka ajiye a cikin ɗakin ba? Dama kana hana ni shiga ɗakin ka ne?
Ban gayyace ki ba, kawai sai ki zo ki ce dole kuma kin shiga min ɗaki. Kika san ko wani sirri ne da ni a ɗakin? Ki koma, in lokacin da nake buƙatan ki zan kira ki.
Kai ko kunyan saɓon Allah ma baka ji?
Ah, to ke da kike zuwa gidan nan ki tare mu yi kwana 3, kwana 5, sati a gidan nan cikin wannan ɗakin, da islamiyya na buɗe ne a nan?
To amma ai kai ka san ni kai kaɗai nake kula fa, ba na kula kowa. Ya kamata ko da saɓon Allah ma muke aikatawa, ya kamata ai mu riƙe wa juna amana. Kawai sai ka zo ka riƙa cin amana ta, kana kawo wasu mata 'yan iska a cikin ɗakin ka.
A ƙwarai kuwa, ni kaɗai kike kulawa. Shi yasa na gani baki da sana'a, amma duk wani sabon iPhone in ya fito za ki canja. Ga ki kina riƙe 15, ni ina riƙe Tecno.
Wallahi Allah ya tsakanina da kai, macuci azzalimi, kuma wallahi sai ka gani, wallahi ba zan taɓa yafe maka ba, Allah ya isa.
Wai na ga wai a harkan saɓon Allah ma wai in ana kishi. To wanda suka yi auren sunna ma ana ƙaro musu kishiya. Bare harkan yanyoshi yanyoshi.